بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da amincewarsa ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, wato watan Ramadan na shekara 1434, wanda muke sa ran mu shige shi kowane lokaci, ko gobe ko jibi insha Allah. A wannan wuni na Litinin 29 ga watan Sha'aban, shekara ta 1434, wanda ke daidai da 8 ga watan 7 a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Za mu fara abin da aka saba na karanta ayoyin Alkur'ani mai girma gwargwadon hali da bayanin abin da Allah ya yassare na ma'anonin haka, musamman daga littafin da muka fara karanta shi shekara 4 kenan da suka gabata, ko in ce wannan shine darasi na huɗu a na fara wannan littafi, littafin tafsirin Sa'adi, Taisir Karim Rahman li tafsiri Kalam Mannan. Wannan littafi, saboda abin da Allah ya horewa mai shi wanda ya rubuta tun daga lokacin da muka fara zuwa yau. A shekarar da ta gabata mun tsaya dama a ƙarshen aya ta 213 na Suratul Baƙara. Za mu ga cewa dai ba mai nisa ba har yanzu a Suratul Baƙara, kuma na gaya mana tun shekarar da ta gabata babu damuwa a wannan, domin babban abin da ke ciki dama ba wai a yi gaggawa a gama ɗin ba, mu yi ƙoƙari mu karanta ayoyin Alƙur'ani kuma mu fahimce su, babba ma kuma fiye da haka shine mu yi aiki da su. Magabatanmu daga cikin tabi'ai suna ba da labari cewa idan suka karanta Alkur'ani a wurin manya-manyan malaman su irin su Abdullahi bin Mas'ud, wannan kamar da Abu Abdurrahman Sulami yake faɗi, sukan karanta ayoyi guda 10, ba za su wuce wannan 10n ba sai sun yi aiki da su. Na kaga ashe babban abu ba wai a gaggawa a gama ba, amma a karanta a fahimta kuma sannan a yi aiki da abin da ke ciki na waɗannan ayoyi na maganar Allah subhanahu wa ta'ala. To wajibi mu yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu lafiya da rayuwa har zuwa lokacin da za mu ci gaba da wannan aiki. Muna fata kuma ya ba mu ƙarfin zuciya da haƙuri da juriya da wannan aikin ke buƙata. Allah ba mu ikhlasin duk abin da za mu faɗi, mu faɗe shi ba don a yaba mana ba, sai domin Allah ya yarda da shi ya ba mu lada a kai. Sannan kuma muna godiya ga wanda suke ta ɗawainiya a kan ƙoƙarin sadar da wannan karatu zuwa ga masu saurarensa ta hanyar kafofin yaɗa labarai da dama na ji da kunne da kuma na kallo da ji ɗin. Dukan wanda suke da hannu akan wannan aiki, muna fata Allah subhanahu ta'ala ya saka musu da alheri ba tare da sai mun ambaci kowa ba da sunansa. Hakanan kwamitin da suka tsaya suke ta waɗannan ayyuka, a yi yawo a ɗauki karatun a je a kai shi wurin da za a kai, da tsare-tsaren da suke da alaƙa da gudanar da karatun, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya biya kowa sakamakonsa, kuma sakamakon nan Allah ya sa ya zama aljanna ne, ya haɗa fuskokinmu baki ɗaya a aljanna. Anan kuma duniya Allah ya haɗa zukatanmu akan son Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Duk abin da za mu, Allah ya sa shi ne abin da Allah ɗin ya yarda da shi. Allah ya ba mu lada a kai, ya sa kuma ya zama mai amfani ga dukkan wanda ya saurara. Allah ya sa ya fito daga zuciya, zuciyar da ya yarda da ita, kuma ya jefa ta a cikin zuciyar da ya yarda da ita, kuma ya ba ta ikon aiki da abin da ta ji, da kuma shi mai faɗin Allah ya ba shi ikon aiki da abin da yake faɗi. To, kamar da na ambata, za mu tashi yau insha Allahu a aya ta 214 ne, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
الرسول.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
طيب، حسبك. Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan ayoyi da muka ji yana jan hankalinmu akan abubuwa da dama. Na farko daga cikinsu, matsalar ibtila'i da jarrabawa da Allah zai wa mutum a wannan rayuwa ta duniya. Jarrabawa ana nufin a jarrabe shi da wasu abubuwa marasa daɗi domin a yi masa tankaɗe da rairaya, a gane tsayuwarsa a kan addini daidai wa daida, a gane yadda imani ya tabbata a zuciyarsa. Wannan yana cikin manya-manyan fa'idojin wato a jarrabi mutum. Jarrabawa kuma ta fi ƙarfi ga mumini, duk da insha Allah za mu zo mu ji tasirinta da yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake sassauta ta ga mumini ɗin in an kwatanta da yadda wani wanda ba mumini ba yake aukawa cikinta ko take aukuwa a kansa. To Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Shin ko kuna zaton cewa za ku shiga aljanna ne, alhali kuwa kwatankwacin misalin da siffofi na waɗanda suka gabace ku ba su auku gare ku ba, ba su zo gare ku ba? Su waɗanda suka gabace ku, massathumul ba'sa'u, tsanani mai yawa ya same su, tsanani da kunci musamman na talauci, wadarra'u, da kuma cututtuka, wa zulzilu, kuma aka girgiza su. Girgizawa ba girgizar ƙasa ba, Girgizar zuciya, an girgiza zukatansu, hatta ya ƙunar rasulu, har sai da ta kai manzan da ke cikinsu, su waɗancan mutanen da suka gabata, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, suna cewa mata nasrullah, wai yaushe nasarar Allah za ta zo mana ne, yaushe Allah zai taimake mu? Sai Allah ya ba da amsa: ala, ku saurara, inna nasrallahi qarib, lalle taimakon Allah da nasarar Allah da tallafin Allah subhanahu wa ta'ala ga bayansa muminai qaribun, a kusa yake. To shine nan Malam Abdurrahman Sa'idi yake cewa yukhbiru tabaraka wa ta'ala, Allah yana ba mu labari a nan, annahu la budda an yamtahina ibadahu bis-sarra'i wad-dharra'i wal mashaqqa, cewa babu makawa zai jarrabi bayansa da abubuwan faranta rai da abubuwan bakanta rai masu sa cuta da kuma tsanani, kama fa'ala biman qablahu, kamar yadda ya faru ya kuma auku ga waɗanda suka gabace su. Fahiya sunnatuhu aljariya, wannan jarabawar a jarrabi mumini a ga ko yana tsaye akan imani ko kuma akwai kokonto tare da shi, sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala mai gudana wadda ba ta yankewa. A koyaushe Allah na jarrabar bayinsa. Sunna ce allati la tataghayyaru wa la tatabaddal, wadda ba ta canzawa kuma ba ta musanyuwa. Allah Maɗaukaki haka yake abinsa tun farkon lamari har zuwa yanzu. Da aka karmi tsammanin cewa mutum zai shiga addinin Musulunci ya kuma tsaya a kansa, ya yadda da la ilaha illallah, ya yadda da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya yadda da kuma zai rayuwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai azumi irin na manzon Allah sallallahu alaihi, rayuwarsa komai ya yadda irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah ya bar shi haka ba tare da an jarrabe shi ba. Dole za a jarrabe ka, mutane wasu su zage ka, wasu su ci ma mutunci, ai maka izgili, dube shi ku gan shi, ba shi da kaza, ba shi da kaza, ai dan kaza ne shi, ai masa ihu, a jefe shi, ai masa izgili, a kore shi daga garinsu, a kore shi daga gidansu, a ƙwace matarsa, a raba shi da aikinsa, kasuwancinsa, a durƙusar da shi. Duk waɗannan abubuwa musibu ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa bayinsa, ba dan baya son su ba, a'a, sai domin ya jarraba ya gani yadda da kace kayi da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Za mu zo mu ji wasu ayoyi da malamin ya kawo mana, tunda ya kawo su ba sai na yi azarbabi na faɗe su ba, za mu karanta su a cikin littafin insha Allahu. To shine sai yake cewa anna man qama bi dinihi, sunna ce ta Allah mai gudana cewa duk mutumin da ya tsayu da addinin Allah subhanahu wa ta'ala wa shar'ihi, da shari'ar Allah, la budda an yabtaliyahu, to ba makawa Allah ya jarrabe shi. In dai har zaka yi addinin Allah, to zaka haɗu jarrabawa. Duk wanda yake son ko duniya ta zama masa salin alin, ba zai saba da kowa ba, shi kowa dole ya yabe shi, kowa ya yabe shi, ya ce masa mutumin kirki, don haka ya karkata nan kullum, in yana tare da waɗannan yi addini irin nasu, in yana tare da waɗannan yi addini irin nasu, ba zai tsaya akan na Allah da na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to zai gamu da masifa. Allah ba zai masa irin wannan ma jarabawar sosai ba, sai a ta masa istidraji ya ta halaka. Amma mutumin da ya tsaya kaifi ɗaya ɗin nan, addinin Allah kawai ya yarda da shi, kuma bai yadda ya yi wani abu ba saɓanin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi shirka, ya ƙi bidi'a, ya bi ya ƙi ya karkace, ya tsaya tsam akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kada ya sa ran cewa wai duniya za ta yi masa daɗi, domin dama duniyar ba gun jin daɗinsa ba ne. Shi da irinsu Allah bai zaɓi su ji daɗi a wannan duniyar ba. Da za su ji daɗi a wannan duniyar, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji daɗi a wannan duniyar. Amma ku duba ku gani, babu wanda ya samu jarabawa a cikinmu nan irin wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu a garinsu da aka haife shi, Makka, saboda ya zo da la ilaha. Kafin ya zo da wannan saƙon daga Allah, duk mutanen garin sun yadda babu wanda ya kai shi aminci, duk mutanen Makka sun yadda babu wanda ya kai shi gaskiya, duk mutanen Makka sun gamsu da cewa bai taɓa cutar kowa ba. Aka yi wannan tamhidin, aka yi masa shimfiɗa, amma da ya zo ya ce ƙulu la ilaha illallah, ku faɗi kuma ku yadda da kalmar la ilaha illallah, Kuma ku yadda ni manzo ne na Allah, in ji shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo musu da wannan saƙo, sai mutane suka juya baya, suka ƙi karɓar maganarsa, sai kaɗan waɗanda Allah ya yi wa rahama. A ƙarƙashin haka kuma aka jarrabe shi, aka riƙa jifansa, aka riƙa korarsa, har sai da ta kai an fidda shi daga garin nan nasu, ya yi hijira ya koma wani garin daban. Kafin nan kuma ya je wani garin, ya je Ta'if. Ku duba abin da ya same shi. Mutanen gida-gida, sai da ya bi mutum gida mutum 10 ya roƙe su, shi fa manzo ne na Allah, Allah ne ya aiko shi, a zo a karɓi saƙon nan da ya zo da shi, a yadda da kar abauta wa kowa sai Allah, kuma shi ba zai ƙarya ba, daga Allah yake, Allah ne ya aiko shi, mala'ika ya zo masa da saƙo kamar yadda yake zo wa annabawa. Suka ji wannan zancen nasa, amma suka ƙi yadda, suka kore shi. Aka sa ƙattun gari, 'yan daba suka kore shi, har aka ji masa ciwo a kansa, aka yi masa rotse. Ya fito daga garin, Allah ya turo mala'ika Jibrilu tare da mala'ikan duwatsu a roƙe shi in ya ga dama a halaka mutanen wannan wuri gaba ɗaya, amma ya ce a'a, ya haƙuri. Yake cewa yana fata a cikin waɗannan mutanen Allah ya sa a tsatsansu a samu 'ya'yansu su zo su yarda da kalmar nan ta la ilaha illallah. Ya yi wannan haƙurin. Mutanensa waɗanda suka yi imani da shi, sahabbai kenan, aka riƙa azabtar da su. Wannan a yi masa bulala, wannan a ɗauki dutse ƙato a ɗora masa, wannan a yanke masa rayuwarsa ta gudanar da yadda zai ci abincinsa, wannan a raba shi da aikinsa. Haka dai aka riƙa musguna musu har sai da suka yi hijira suka koma Madina. Kaga duniyan nan da daɗi ne da ita, ita wannan daɗin Allah ya so manzansa sallallahu alaihi wasallama ya ji, to ba da haka za a bar shi ba. Ya zo ya zauna a Madinan, suka biyo shi, ake ta yaƙe-yaƙe, aka yi Badar, aka yi Uhud, aka yi Ahzab, kuma wannan ya zo musu da nasara, wannan ya zo musu da wahala, har aka karya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haƙori a gurin yaƙi, aka ji masa ciwo, aka sare shi, kumatunsa har sarƙar abin nan, wato abin yaƙi ya shiga jikin kumatunsa, sai da aka tsotso aka cire. Duk wannan kun san shi, duk saboda me? Saboda wannan addini. Idan annabin Allah da Allah ya tabbatar da cewa shine shugaban shiga aljanna an jarrabe shi da wannan, kuma kai menene ba za a jarrabe ka ba? Don me za ka damu ka tada hankalinka ka rasa duniya saboda addini, an kore ka daga gida, an ƙwace mata, an ƙwace kasuwanci, me ya dame ka? Ka yi haƙuri yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri, to sakamakon shi ake duba. Ka duba, ka lura kuma har yanzu da gidan da Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan duniyar, sai ka kwatanta shi da gidan waɗanda duniya wani abu ne a gunsu. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka je har zuwa yanzu ka gan shi a masallaci, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarami ne in ka kwatanta shi da gidan kowa daga cikin mu nan. Wani idan aka ce wannan gidan iya wannan faɗin za a bashi, ba wai wannan ɗin ba, a ce iya filin wannan shine nasa a cikin rabo, ya fara ta da hankali kenan da damuwa, dan me za a bashi shi ko a nan wannan wuri da ka gani ya zauna da matansa guda tara a lokaci guda. Kaga wannan ya nuna mana me? Duniyan nan fa wallahi ba wani abu ce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa da a ce wannan duniyar ta kai darajar fiffiken sauro, fiffiken sauro, inda ya duniya ta kai kimarsa a gurin Allah, ya ce to da ba a bar kafiri ya sha muƙurwa ɗaya ta ruwa ba a duniya, Allah ba zai bashi ba. Domin in aka bashi wannan ya sha, kamar ya samu jin daɗi, ya samu kwanciyar hankali, ya samu wata natsuwa. Don haka yan uwa musulmi, mu sa wannan abu a zuciyarmu. Duk mutumin da ya yarda da zai bi Allah, to a nan duniyar dai ba gidan jin daɗinsa ba ne. Za a tsangwame shi, za a soke shi, za a tuhume shi da abubuwa da yawa. Domin me? Haka sunnar addinin take. Tare da cewa kuma a ibtila'i ne, ƙarƙashinsa akwai soyayya daga Allah, akwai yarda, akwai rahama, kuma a ƙarshe akwai sakamako na shiga aljanna. Allah ya ba mu haƙurin wannan jarabawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kuma mu samu sakamakonta mai kyau. Yace fa in sabara ala amrillah, idan mutum yayi haƙuri bisa lamarin Allah, wa lam yubali bil makarihi alwaqifa fi sabili, kuma bai damu ba, shine wa lam yubali, bai damu ba da abubuwan ƙi da suke tsaya masa akan hanyar da yake tafiya, fa huwa as-sadiqu alladhi qad nala min as-sa'adati kamalaha. To wannan shine mai gaskiya wanda sa'adar ma wadda ya samu daga sa'adar to mafi kamala, kamalar sa'adar ya samu.
Ma'ana rabon da aka bashi na sa'ada, na cin nasara da samun babban rabo, kammalallen aka bashi. Saboda me? Ya yarda da addinin Allah, ya yi haƙuri a kansa. Wa minas siyadati alataha, sannan wajen shugabanci Allah ya bashi alar da ake samun shugabanci. Menene abin da ke da alar samun shugabanci? An ce ala shine abin da ta hanyarsa ake samun wani abu, ko abin da ake amfani da shi a yi wani abu. Nan Allah yana ishara ne zuwa ga wata ayar da yake bamu labari, wadda daga cikinta malamai suka yi istinbatin sabubba guda biyu wadda ta hanyar su ake samun shugabanci da jagoranci a cikin al'umma. Sabubban nan guda biyu su ne haƙuri da yaƙini. Allah maɗauki ya bamu labari: waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. To a wannan ayar ce duk mutumin da yake son jagorancin al'umma, ba ana nufin jagoranci na shugabancin siyasa ba, jagoranci a addinance, ya zama shine a gaba sai dai ai koyi da shi, to babban abin da zai samu kuma sannan hatta na siyasar in Allah ya so sai ya bashi, amma irin na tsarin Allah, Allah subhanahu ta'ala ya bashi, to alaihi bis sabr wal yaqin, ya samu haƙuri da yaqini. Shi yasa yake cewa waja'alna minhum a'immatan, daga cikin su muka sanya a'immatan shugabanni, yahduna bi amrina, suna shiruwa, suna shiryar da mutane da umarninmu da lamarinmu. Yayin me? Lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma sun kasance suna masu sakankancewa da yaƙini da ayoyinmu. To wannan ita ke nufi anan. Don haka duk mutumin da ya haƙuri akan ibtila'in da Allah ya jarrabe shi saboda addini, ya jure, bai yi fushi ba, bai ƙunƙuni ba, ya riƙa ƙunƙuni cewa dan me shi kaɗai Allah zai jarraba da irin wannan musifa, Allah baya son wannan. In an jarrabe ka, to ka ɗauka cewa wannan sunna ce ta Allah, kai haƙuri, Allah zai baka lada kuma a kai. To idan mutum ya wannan, to Allah zai bashi kammalalliyar sa'ada da cin nasara. Allah kuma zai bashi, wato a tsarin shugabanci, zai bashi wannan a hali na haƙuri. Wa man ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, wanda kuwa ya sanya fitinar mutane da za su yi masa a duniya ya ɗauke ta ka azabillahi, kamar azabar Allah, bi an saddathu makarihu amma huwa bi sadadi, wato ta hanyar cewa miyagun abubuwa abin ƙi da suke aukuwa gare shi sai suka kange masa hanya, ya dakata ya fasa bin addinin Allah saboda damuwa mutane sun sa shi a gaba. To in yi wannan, a wasannathul mihanu, kuma bala'o'i da musibu suka tankwasar da shi an maqsidihi, daga abin da yake nufi. Yana so ya bi hanya amma yana tsoron mutane, baya so wai mutane su zage shi. Yana so ya tsaya akan addinin Allah amma baya so mutane su zage su, ce kaga dan kaza, dan kaza, dan kaza. Wannan abun sai ya sa kuma idan an jarrabe shi, mutane sun soke shi ko sun masa wani abu, sai ya ɗauki abun kamar wata babbar azaba ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar ya gama halaka. To wanda yake wannan, ya zama da irin wannan, ya ce fahuwal kadhibu fi da'awal iman, to wannan ƙarya yake a da'awar da yake cewa shi mumini ne. Da fatan kuna fahimtar wannan zance. Duk mutumin da zai zama tare da Allah, ya yi haƙuri da halin da Allah ya jefa shi a ciki, Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙarfafa masa zuciya kuma zai ba shi sakamako mai kyau. Amma idan mutum ya zama tsoron mutane yake, shi ba zai bi hanyar gaskiya ba saboda kar mutane su zage shi, shi ba zai bi hanyar gaskiya ba saboda mutane za su rabu da shi, shi ba zai bi hanyar gaskiya ba saboda ba zai samu shugabanci ba a gunta. Yana son ya samu shugabanci a duniyance, yana so ya samu mutane su riƙa girmama shi da mutunci. Don haka sai ga in ya bi hanyar nan ta waɗanda suke bin gaskiya za a zage shi. To ya ce wannan ƙarya yake a da'awar da yake yi cewa shi mai imani. Wannan ko kun ga ba tantama a wannan zancen. In ya zo yana ce maka shi mai imani ne, to nan Allah ana gaya mana cewa wannan mutumin ƙarya yake. Domin me? Ya ɗauki fitinar da mutane za su yi masa kamar azabar Allah ce. Azabar Allah ko ita ce wadda idan mutum ya faɗa cikinta ya gamu da musifar ƙarshen musifa. Nan in wuta ya shiga babu fita, idan dai da kafirci ya shiga. In ba da kafirci ya shiga ba, to ita kanta wannan shigar Ba shiga ce da mutum zai fatan ya shige ta ko ɗanɗanan saƙon ɗaya mutum yadda a sa shi wuta jahannama ba. Ashe kenan kaga ba wani abu ne da ya kamata mutum ya kwatanta musibar da mutane za su ɗora masa, azabar da mutane za su yi masa a duniya, tsangwamar da za su yi masa akan addini, ya ɗauke ta kamar ita ce ƙarshen komai. Ka ɗauki cewa ba kai ne na farko ba abin wannan addini, tunda ko ba kai ne na farko ba, to ba za ka zama na ƙarshe ba. Ƙarshen abin da za a yi wa ɗan adam a nan duniya, mutane su taru a ce za su azabtar da kai saboda ka bi addinin musulunci, ƙarshen abin da za a yi maka me? Kisa, a raba ka da rayuwarka. To idan aka raba ka da rayuwarka kuma sai me? Gunwa za ka? Gun Allah. To ya kamata ashe kenan ka tuno wanda za ka koma gunsa, ko ba daɗe ko ba jima. Wannan ko da kake tare da shi a nan duniya kuma bai mallaki komai ba, ba shi da wuta, ba shi da aljanna, amma yana da sandan duka, yana da tagwabin sara, yana da bindigar harbi. Shi kenan abin da ya mallaka, ƙarshen ta kenan, ko ba haka ba? In ya raba ka da rayuwar nan, to za ka je wurin wanda shi ma ya bashi, shi ne ya bashi rayuwar. In wani abu yake ji da shi a duniya, Allah ne ya bashi. Za ku taru da kai da shi ku koma. In kawai tsoron abin da ya mallaka shine zama a gindin bishiya a zagi wannan, a zagi wannan, wannan duk da bakin yin wannan ɗin duwa ya basu? Allah ne. To kai haƙuri ka koma gun wanda ya ba wa kowa mulki, ya ba wa kowa baki, ya ba wa kowa makami na a cutar da kai. Ka haƙura ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka samu kyakkyawan sakamako, ka bi hanyarsa, ka bi umarnin da ya ce ka bi. Wannan sai ka zauna lafiya da shi, ya fi maka alheri da ka kwaɗaitu akan ka zauna da mutane a duniya lafiya, a lahira kuma ka yadda da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan in an haka ba a yi dabara ba kuma babu hankali. Allah ya kyauta mana mu riƙa fahimtar waɗannan abubuwa. Shine sai fa huwa al-kadhibu fi da'wa al-iman, fa innahu laysa al-imanu bit-tahalli wala wat-tamanni. Shi imani fa ba wai burace buracen mu shine imani ba. Mutum ya ce a ni mai imani, ai ina cikin Ahlus sunna, ya ta faɗa da baki, wannan ba shine imani ba. Imani shine a ganka kana aikin da Allah ya ce ayi, kana aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ya koyar. Wannan shine imani, ba kawai ado ba, ko a riƙa nuna shi wannan ai shine jagoran kaza, ko shine kaza a ciki, ai babban mutum ne a wuri kaza. Duk wannan kada ya dame ka. Abin da ɗan adam zai faɗa a kanka idan ba gaske ba ne, kai ka sani, kuma Allah mahalicinka ya sani. Don haka kar ka damu da mai mutum wai zai ce a kanka, ko ya ba maka ya ce ai wane ya fi kowa ilimi, ko wane ya fi tsoron Allah. Wannan duk da'awarsa ce, kyakkyawan zatonsa ne la Allah yake maka. Kai kuma tsakaninka da Ubangiji ka san me kake aikatawa. Idan agun Allah ba haka kake ba, to baka kyautawa kanka ba ma ka rudu da wannan abu. Don haka duk mutumin da yabansa da sukansa ba zai amfane ka da komai ba, don me za ka damu akan abin da yake cewa a kanka? Ka miƙe a tsaye ka bauta wa Allah, duk abin da za a ce maka baka damu ba. Wannan sai ka samu babban rabo. Sai ce wa mujarradin da'awa, haka nan kuma imani ba shine kawai da'awa kawai mujarrada, mutum kawai ce shi mai imani ba ne, hatta tusaddiqahu al-a'malu aw tukadhiba, har sai ayyukan da mutum zai aikata su za su gaskata wannan maganar da ya faɗa ta baki ta cewa shi mai imani ne, ko su ƙaryata shi. Mutum za a yi ta faɗa, shi ma zai faɗa yana tare da masu imani, amma kuma aikin da yake aikatawa shine zai nuna shin yana tare da masu imani ko kuwa baya tare da masu imani. Allah subhanahu ta'ala ya kyauta mana. Sannan malami yake cewa faqad jara ala al-umam al-aqdamina ma dhakara Allahu anhum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a wannan aya cewa al'ummomin da suka gabace mu, shine al'ummul aqdamin, jara alaihim, abubuwa sun gudana a kansu. Wannan abin da Allah maɗaukaki ba mu labari a wannan sura inda yake, a wannan aya inda yake cewa massathumul ba'sa'u, tsanani na talauci ya shafe su. Ashe kenan talauci ba akan mu aka fara ba. Kada mutum ya zo a yanzu ya ta kukan talauci ya hana shi addini, zai samu hujja a gun Allah? Ba hujja ba ce. Talauci ba kanka farau ba, kuma ba kanka ƙarau ba. Za ka tafi kuma za a ci gaba da talauci. An yi talauci kafin ka zo, kuma wanda ya yi talaucin ya tafi. Allah dai da yake ɗora wa mutane talauci, shi kuma yana nan. Don haka ashe kenan jarabawa ce da zai ɗora mana mu rasa abu. Don asalin bu'us Shine shiddatul faqa wal haja, abin da ake mai da bu'us kenan, masdarin kalmar kenan. Jam'in sa shine alba'sa, abubuwa na tsanani. Shine malami fassara mana ya ce ai alfaqr, wato fakiranci, talauci, wadarra, da kuma cututtuka, ai al'amrad fi abdanihim, wato cututtuka a jikinsu. Allah ya jarrabi mutanen da suka gabace mu da cututtuka, ya jarrabe su da kuma wato talauci. Yanzu ku duba ku ga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan 'yan misalancan da na bayar, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha na ba mu labari, a gidansa sai su ga wata jinjiri ɗaya ya wuce, na biyu ya wuce, a zo na uku, ba a ga hayaƙi ya tashi a gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Hayaƙi na cewa a kunna abu a ɗan ɓararraka wani abu a sa a baki, ba a yi shi ba a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa manzon Allah ne wanda shi ya fi kowa a duniya, amma a gidansa an shiga wannan hali. Wata rana Abubakar da Umar sun fito suka nufo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka haɗu da shi a hanya, ya fito shi ma. Yace ina za ku je ne? Suka ce wallahi ba abin da ya fito da mu sai yunwa, mun rasa abin da za mu ci yau, tun safe ba mu karya ba. Shi ne ya ce wallahi ni ma ba abin da ya fito da ni daga gida sai wannan abin da ya fito da ku. Wannan fa annabin Allah ya fi kowa daraja, in ya ce a ɗauko masa duniya nan duk daɗin da ake ji na mulki da meye a sa masa a gabansa ya fanta ma ya ji daɗi, sai a yi masa. Amma saboda Allah ya so ya bar shi da wannan, ya bar shi ya ƙara nuna masa wannan makaranta cewa wannan duniyar fa ba ita ce komai ba, ba ta da nufin komai, ba ta da alƙadarin komai, ba ta da darajar da za a je har a yi wani faɗa da ta da hankali a kanta. Sai Allah ya bar shi da irin wannan yanayi ɗin. A zamaninsa saboda yunwa mutum zai ɗauki dutse ya ɗora a kan ruwan cikinsa don ya riƙa jin nauyi, cikin yana, wato dutsen yana danna cikin, mutum ya ji sauƙin yunwa. Ina yunwa za ta yi sauƙi idan aka ce ana jinta? To in ka ɗora dutse kawai ka ɗan ji wani nauyi nauyi kamar akwai wani abu a ciki. Wannan abun fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun yi waɗannan. Yanzu akwai wanda aka jarrabe shi da irin wannan yunwar a yanzu? To ku duba kuma sannan hadithin al-Khabbab ibn al-Arat. Wata rana yana zaune lokacin ana jarrabar mutane, ana tada hankali ga masu imani, ana fitinar muminai a Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daidai ɗakin Ka'aba, sai ya samu Khabbab ibn al-Arat, ɗaya daga cikin sahabbai, sai yake cewa ya Rasulullahi, wannan hali da muka shiga yanzu ba ka roƙan mana Allah, ka roƙi Allah mana, ka roƙe shi kai mana addu'a a fidda mu daga wannan mummunan hali. Gidajenmu ba daɗi, wannan an kore shi, an raba shi da mata, wannan an doke shi yau, wannan ba abin da za mu iya samu ma mu ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya ce masa? Sai ce ai waɗanda suka zo gabaninku akan zo da zarto, zarto mai kaifi irin wanda kafinta zai sa ya yanka katako, haka za a sa babba a tsaga kan mutum saboda imani ya ce la ilaha illallah. Can a zamanin baya fa, kafin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a sa wannan zartan a kansa, a ƙiƙar ƙiƙar a ja haka sai an raba shi gida biyu har zuwa kafarsa. Kawai saboda me? Saboda ya yarda da Allah zai bautawa shi kadai. Sannan ya ce za a sami kum wanda yake na ƙarfe, a riƙa kamar a taje maka kai, to amma ba taje kan ba ne, fata za a rabe a reɗe ta daga jikin nama. Fatar mutum a sa wani abu na ƙarfe a riƙa reɗe ta ana yanke ta kamar da kake ɓare lemo, haka yake ɓare fatar mutum. Saboda me? Ya ce la ilaha illallah, zai bauta wa Allah shi kadai. Mun shaidi irin wannan mu a zamaninmu? Ba mu gani ba. Ko da wasu sun gani sun ba da labari, amma ba ko ina zaka ji irin wannan abun ya faru saboda imani ba. Don haka ashe kenan in har mutum ya yarda da Allah zai bauta wa Allah shi kadai, to dole kuma ya haƙuri da abin da zai same shi. Allah maɗauki ya ba mu abin da za mu iya haƙuri a kansa, kuma ya ba mu sakamako mai kyau. Sai ce wa zulzilu, kuma an girgiza su bi anwa'il makhawifi min at-tahdid bil qatl. An girgiza su girgizawa ta zuci. Nan Allah maɗauki ya faɗa mana abubuwa guda uku. Kun ga an faɗi fitina ta ɓangaren dukiya, talauci kenan. An faɗi fitina ta ɓangaren jiki, shine ad-darra.
To kuma akwai fitina ta ɓangaren zuciya, tashin hankali, a kimsa maka bala'i. Kaga wancan na farko shine massathumul ba'sa'u, kaga wannan ɓangaren talauci, dukiya kenan. Wadarra'u ɓangaren jiki. Wa zulzilu kuma an girgiza musu zuciyarsu ta ɓangaren ai musu wato barazanar za a kashe su, za a zo za a same ka a gida a kashe ka, za a yi maka kaza, ai za mu haɗu da kai a kan hanya kaza. Duk wannan sai ka ga mutum ya rasa natsuwa, ya rasa kwanciyar hankali, ana neman ta wace hanya za a bi a je gu kaza saboda abokan gaba sun ce za su yi kaza. Wannan duka nau'i ne na jarrabawa iri-iri. A sannan sai ke ga mana wa zulzulu bi anwa'il makhawifi min at-tahdid bil qatl wan nafi, ko a ce za a kori mutum, za a kore ka daga gari, za a kore ka daga gida, za a ƙwace mata da makamancin wannan, wa akhdhil amwali, a ƙwace dukiya, wa qatlil ahibbati, a kashe 'ya'ya, a ɗauki mutum a gabansa a ɗauko 'ya'yansa da matansa a riƙa yankawa. Ai ana yin wannan ba dan komai ba, dan a azabtar da shi tasa zuciyar, sai a sake shi kuma a ce tafi. Baƙin ciki ya ƙulli mutum kamar ya faɗi, wannan ɗin kawai ya sababa masa ya mutu. Ana yin wannan ko ba a yi? Shi yasa za ka ga idan mutum Allah subhanahu wa ta'ala dama ya haɗa zuciyarsa da 'ya'yansa da matansa, maƙiyansa sun fi hararsa ta irin wannan gefen. A sami ɗaya ko a ce za a yanka, ko a ce in ba kai kaza ba za a yi kaza. Duk irin wannan ana yi akan addini, ana yi akan duniya. To mutum ya yi haƙuri, duka jarabawa ce daga Allah. Ya ce wa anwa'il madar, da kuma nau'o'i dai daban-daban na cutarwa, hatta wasalat bihimul halu, har sai da waɗancan na bayan mu ɗin hali ya kai musu, wa ala bihimul zilzalu, kuma wannan girgiza ta kai musu matuƙar, ila an istabta'u nasarallah, har suke ganin cewa nasarar Allah ta makara, ba za ta zo ba. Shine istabta'u. In an ce istabta'a shay'a, ya ga jinkirin abu bai zo da wuri ba. Mun gane? Yawwa, abu ya dakire bai zo da wuri ba. To in kana ganin abun bai zo ba, to shine ka faɗi wannan, shine istibta'i. Suke ganin cewa nasarar Allah ta tsaya, bata zo ba, ta makara, ma'a yaqinihim bihi, tare da sakankancewa su cewa Allah fa zai taimake su. Kun ga wannan waccan maganar ta baya da muka karanta da ai ta nan kai, cewa hatta ya qular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Ku ji fa, ba sahabban da suke faɗi ba, annabin na wancan zamanin shi da kansa yana faɗi ce kai, wannan bala'i, nasarar nan da Allah ya mana alƙawari, wai yaushe za ta zo ne? Annabi akwai mai kokonto? Akwai wani abu na kokonto tare da shi? Yana kokonton abin da Allah ya bashi na labari? To in ka ga bala'i ya kai bala'i, har annabi zai ce ina ko wannan saƙo na Allah, ina alƙawarin Allah na cewa zai ba mu nasara, ya aka yi har yanzu ba mu ga nasarar ba ne? Kai ka san cewa bala'in ya kai duk inda zai kai. Don haka ashe wannan rarrashi ne Allah Maɗaukaki ke mana cewa mu yi haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo ko menene ya dame mu, zai zo ƙarshe. Allah Maɗaukaki ya taimake mu. To shine sai ke cewa lakin li shiddatil amri wa dhiqihi qala, saboda tsananin abin da kuncinsa, har sai da manzon yake cewa, a shine ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu, suna cewa mata nasrullah, yaushe, wato yaushe taimakon Allah zai zo? Falamma kana al-faraju inda shiddati, yayin da dama shi ko ita yayewar bala'i tana zuwa ne dama, takan haɗu ne dama da tsanani. In dai an samu tsanani, to akwai kuma sauƙi zai zo. Wa kullama daqa al-amru tasa'a, kuma duk lokacin da abu yayi kunci, to a lokacin kuma zai buɗaɗa. Wannan wata magana ce ta malamai, ka'ida ce ma gun malaman usulul fiqh: idza daqa al-amru tasa'a, idan abu yayi kunci to kuma yana faɗi. Me ake nufi da nan? Duk inda ka ga abu ya kai bango, ya kai bango, ya kai bango, an tuƙe shi, to a ƙarshensa kuma za a juyo kuma a buɗe ƙofa kuma a samu sarari. Ma'ana kenan ashe ka yadda duk bala'in da zai same ka a duniya akan addini, ka samu yaƙinin cewa daga Allah yake, ka sami yaƙinin ba kai ne farau ba, ka sami yaƙinin kuma ba ƙarshen lamari kenan ba. Me ma'anan ba ƙarshen lamari ba kenan? In abun ya kai tuƙa, ya kai tuƙa, ya tuƙe tik, mai maka azaba ya maka duk abin da zai yi, a ƙarshe in bai ga damar kisa ba misali, zai barka ka rayu, kuma abubuwa su zo su canza, la'alla wata ran sai ka samu damar da kai ne a sama shine a ƙasa. Ana wannan ko ba a yi?
Yawwa, in kuma ya ce bari ya ƙarasa maka rayuwa ma, zai ƙarasa rayuwar mutum ya kashe ka. A ƙarshen kuma lamari iyakarta kenan? A'a, za a mutu, za a je gaban mai hukunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaye da kai, ya tsaye da shi. A ƙarshe kuma sai ka zo sama, shine a ƙasa. Da haka kar mutum ya ɗauka cewa dan an jarrabe shi a nan duniyar wai shi kenan ƙarshen lamari kenan, ai shi ya gama lalacewa, ya mutu, ya shiga uku. Wannan kalmar ba daidai ba ce. Duk masifar da za ta same ka, kar ka faɗi wani mummunan abu dangane da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu haƙuri. Yace qala ta'ala: ala inna nasarallahi qarib. Ala, ku saurara, lallai nasarar Allah kusa take. Yace fa hakaza kullu man qama bil haqqi fa innahu yumtahan. Haka lamarin yake, duk mutumin da ya tsaya da gaskiya to za a jarrabe shi. Kowa ya sani, ba sai mun maimaita wannan misali ba. Wallahi abin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai shi kadai ka duba ka gani, duk cikin mu ba wanda ya samu wannan. La'alla daga baya, a bayan mu ko a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu jarabawa iri iri, an yi wa mu'minai iri iri. Amma kai ka duba ka ga cewa kai ba annabi ba ne, kai ba manzo ba ne, amma ba a yi maka irin jarabawa da aka yi wa annabin ba. Kana zaune zaman ka lafiya, ba wanda ya tsangwame ka, ba wanda ya ce idan ka yi addinin nan daidai zai kashe ka. Amma sai ka ga mutum yana wasa da addini. Wani wai tsoron bakin mutane kawai, surutun mutane kasa ce masa kaza, shikenan wai ba zai yi addinin daidai ba. Kun fahimci zancen da nake? Yana zaune a cikin gari da jama'a, alhamdulillah, jama'a sun karɓi addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a da yawa an fahimci fa gaskiya tana sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wai wani saboda kawai mutanen da suke gindin bishiyar can in sun gan shi tare da waɗanda ake cewa suna bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan za a sa shi a gaba, surutu kawai za a yi gududi, ba mai ƙwace masa mata, ba mai dukansa, ba mai zaginsa, ba mai kashe shi. Amma ba zai bashi, yana tsoron kar a yi gulmarsa kawai, kada mutane su yadda da kai, kada su ce wai ba su yadda da kai ba, za su tsangwame ka. Shikenan wannan sai ya raba ka da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada mutum ya zama haka. In mutum ya zama haka, imaninsa akwai tuhuma. Allah ba zai yadda da wannan irin imanin ba. Mutum ya fito ya tsaya tsayin daka ya yi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bi addinin Allah, addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daga Allah. Allah ya ba mu wannan irin yaƙini. Yace fa kullama ishtaddat alaihi wa sa'ubat, idza sabara wa thabara ala ma huwa alaihi, inqalabat al-mihnatu fi haqqihi minhatan wal mashaqqatu rahatin, wa aqabahu dhalika al-intisaru ala al-a'da'i wa shifa'u ma fi qalbihi min ad-da'i. Wa hadhihi al-ayatu nadhiru qawlihi ta'ala. Me yake faɗa mana a nan malam Sa'adi? Yake cewa duk lokacin da bala'i ya yi tsanani akan mutum, wa sa'ubat alaihi, kuma sannan ya yi masa wahala, bala'i iri-iri ya tunkaro ka, aka jefa ka cikin ƙwace kasuwancin, aka raba ka da kaza, aka raba ka da kaza, dukiyarka ko 'ya'ya ko wani abu, ko aka taba ka kai kanka a jikinka, ko sara, duka, mari, zagi, cin mutunci, wulakanci iri-iri aka yi maka shi, ya yi tsanani, idza sabara, idan ya yi haƙuri, wa thabara, ya doge akan wannan abu. Kuma gane wannan ma'anar? Idza sabara ko idza sabara, in yi haƙuri, wa thabara bisa'i, da tha'un, thabara bi ma'ana wazaba, ma'anarta kenan. In an ce mutum ya dage, ya yi thabara, ma'ana ya yi mai, ya dage, ya ci gaba da abin da yake yi. Yau to ka yi haƙuri kuma ba ka koma baya ba. In kai haƙurin wannan bala'in na yau da aka yi maka, to kar ka zagaya kuma ka ce to shikenan, tun da dai jama'a ba sa so, bari ka koma irin abin da mutane suke so kai. A'a, ka yi wannan musabara. Musabara shine ka dage kuma ka ci gaba da wannan abin da yake ne daidai din, domin su masu kuntata maka sun gama abin da za su yi kuma, ko kuma wannan marhalar ka ci ta, ka cinye, sai ta gaba kuma kila su sake lalo ta inda za su sake biyowa. Don haka idan ka ce za ka fasa addinin, to kuma kai ne ka faɗi a jarabawar duniya, kuma a lahira za ka faɗi. Amma kai haƙuri kuma sannan ka doge ka ci gaba da addinin daidai ɗin, ko da sun sake jaraba ka, la'alla ma wannan dagewar taka sai ta sa su haƙura, sai ku rabu da shi, ai shi kenan, maye ba zai daina ba. Ko ba haka ake cewa ba?
Yawwa, an yi tsegumin, an yi zagin, duk baka haƙura ba, baka daina ba, sai ce ƙyale shi, eh, kila dama ba shi da rabo ne. Rabon su suke nufi, ba rabon Allah ba. Rabon Allah ko insha Allah kana da shi, ka tsaya akan addinin Allah. Yawwa, to shine sai yake cewa har yanzu a wa thabara ala ma huwa alaihi, ya dawwama akan wannan abin da yake kai, to in qalabatil mihnatu fi haqqihi minhatan, sai al mihnatu, jarabawa da musifa, in qalabat, sai ta juya, fi haqqihi, dangane da shi, sai ta koma minhatan, wata baiwa ce da Allah ya masa. Duba larabci, kalma ɗaya ce aka jujjuya harfofin ta zama kalma daban-daban. Ko wancan mihna, wannan kuma minha. A ta farko ha'un ce bayan mimun sai nunun, ko a wannan ta biyu kuma bayan mimun ɗin nunun ce sannan ha'un. Kawai bambancin inda ha'un da nunun suke, amma ma'ana ta canza. Yawwa, in qalabatil mihnatu fi haqqihi minhatan, sai wannan bala'i da jarabawa da Allah ya yi masa sai ta juye, sai ta zama wato a baiwa, shine minha, baiwa da kyauta da Allah maɗauki zai wa mutum. Kuma za ka ga a tsari irin na wannan abun, wallahi idan mutum ya yi haƙuri akan jarabawa da aka yi masa a addini, to za ka ga ya fi ƙima hatta a idan waɗanda suka yi masa jarabawa ne. Ku je ku tambaya ku gani, in aka jarrabe ka, ka haƙura kuma ka dage baka fasa wannan abun ba, kuma shine gaskiya, to za ka ga lokacin mutanen da suke cewa ku rabu da shi ɗin nan, gamsuwa suka yi cewa a tsaye kake da addinin naka, ba za ka canza ba. Kuma idan aka tashi ko shaida aka neme su su kawo wanda suka gamsu da tsayawarsa akan abu, duk da ba sa son ka, za su yi wane gaskiya yana da gaske yake abunsa, ko ba shaida ba ce wannan gare shi. Yawwa, amma wanda suka san shi lakwalakwa yake, sun taba shi kuma ya bi cikin sauƙi, sun san cewa dama da gangan yake yi. Ina jin kun fahimci abin da ke nufi. Don haka idan mutum Allah ya yi masa jarabawa, ya shiga irin wannan bala'o'in, a kore shi daga gida, a yi masa menene, a yi menene, kuma ya dage, wallahi ya fi ƙarfi a zuciyarsa, kuma ya fi ƙarfi a imani, kuma ya fi daraja hatta idan waɗanda ba sa son sa. To shine sai ke cewa wal mashaqqatu, haka nan wahaloli, wahalhalu kai, za su koma su zama rahatin, za su zama wato hutu. Yawwa, ai kun ga dama lafazin da ya mana amfani sai in qalabatil mihnatu fi haqqihi minhatan. In qalaba dama haka yake zuwa, abinda ya juye ya koma kaza da nasaba yake zuwa. Wancan saboda mu'annas ne salim, raha jam'in sa rahat, to shi yasa ya zama rahatin. Yawa, ya ce wa aqabahu dhalika al-intisaru ala al-ada, kuma sannan bayan wannan muhina, bayan wannan jarabawa, bayan wannan bala'i, sai kuma ka samu nasara akan abokan gaba da suke ta ƙoƙarin su ga bayan ka, sai kaga kai ne kaga bayan su, ba ta hanyar tsafi ba, ba ta hanyar zuwa gun boka ba, ba ta hanyar wani abu ba, ta hanyar haƙuri da tsayawa akan addinin Allah, sai Allah ya ɗora ka a kansu, suna gani kai ne a saman su, ba yadda za su yi. Kuma Allah ne wannan abu, haka ne ko ba haka ba? Yawwa, sannan kuma sai shi wa shifa'u ma fi qalbihi min al-da'i, kuma Allah sai ya warkar masa abin da ke cikin zuciyarsa na wata cuta, inda wata cuta da wata damuwa a zuciya, Allah maɗauki sai ya warkar maka. Wa hadhihi al-ayatu, ya ce wannan aya, nadhiru qawlihi ta'ala, ta yi kama da faɗin Allah Maɗaukaki inda yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. A ko kuna zaton za ku shiga aljanna ne, alhali kuwa Allah bai san a cikinku, bai bambanta, bai nuna, bai ware su wane ne waɗanda jahadu minkum, suka yi jihadi, su waye kuma masu haƙuri, kafin ai wannan kawai sai ku shiga aljanna? Wani Allah na ba da labari ne cewa ba zai yiwu fa ka shiga aljanna haka kawai ba tare da an jarabe ka ba. Mun gane wannan darasin? Allah ne yake gaya mana ba zai yiwu ba. Kana tsammanin shiga aljanna haka kawai za ka shiga ba tare da wata musiba ba? Sai an jarrabe ka, ko da sau ɗaya ne a sa maka wani baƙin ciki dai akan wani abu, dan ka yadda da addinin nan, ka yadda za ka yi aiki da shi, sai Allah jarrabe ka da wani abu, wasu wanda ba sa so su zo maka da wata fitina, ko ta minti ɗaya ce ka samu damuwa, ai an jarrabe ka da ita. Da haka ashe kenan kowa ya yi imani sai ka samu Allah Maɗaukaki ya jarrabe shi da wani abu, ko bala'in da zai sa a ce ana azabtar da 'yan uwanka a wani wuri, kai ba kai a ciki, Wannan bakin cikin da za ka yi ga 'yan uwana a wani wuri ana azabtar da su, shi ma menene? Jarabawa ce ta wannan bakin cikin da ka samu yau. Don haka ta ko ina Allah subhanahu wa ta'ala zai azabtar da, zai iya ba mutum wannan jarabawa. Wa qaulihi ta'ala, da faɗin Allah madauki da yake cewa: Alif lam mim, ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce mutane suna zato ne cewa za a bar su. Ma'ana ke kaga ashe ba za a bar mutane ba. Kuna zaton za a bar ku, ma'ana ba fa za a bar ku ba. Kamar ana faɗa mana haka ne. Yawa, ku sa rai cewa, ku tabbatar da cewa ba fa za a bar ku haka kawai ba. An ta an ya ƙulu, wai su ce amanna, ai mun yi imani, wa hum la yuftanuna, alhali kuma ba za a jarrabe su da komai ba. Wala qad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun jarrabi waɗanda suka zo gabanin su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah lalle zai bayyana ya nuna wa waɗanda, domin Allah maɗauki a ilimin sa nan nau'i biyu ne. Akwai nau'i wanda mun sha magana a qadimun nau'i, hadithul ahadi, ko a ka'idan nan da muka sha magana akan ta babin asma'i wa sifat. A ilimin Allah akwai ilimi na fil azal, ya san abu kaza zai auku tun kafin abin ya auku. To a lokacin da ya auku ma kuma ya san aukuwar tasa. Mun fahimci wannan? To wannan na biyun baya nuna cewa babu na farko. Da haka wannan zai yi ne dama ya san da shi, amma kuma zai amfani da shi ne don tabbatar da wani abu, a tabbatar da tamyizi tsakanin masu haƙuri da marasa haƙuri, a tabbatar da tamyizi tsakanin wanda suke da gaske da wanda da ƙarya suke, a tabbatar da tamyizi tsakanin muminai da munafikai. Shine amfanin wannan na biyu ɗin. Ina fata mun gane wannan. Kuma a gunmu ne zai amfani. Shi yasa kun ga bayyanarwa ce Allah subhanahu wataala zai bayyanar ga waɗanda ba su sani ba. Sai ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah zai san waɗanda suka yi jike da gaske, da gaske suka faɗa, sun yi imanin kuma har zuci haka abin yake. Kuma Allah zai san kuma zai bayyana a gane su wane ne waɗanda suke maƙaryata. Muna fata Allah Maɗaukaki ya tabbatar da mu akan hanyar daidai. Hakanan kuma Allah subhanahu ta'ala mun ga yana gaya mana cewa lokacin a cikin Suratul Ahzabi, dan malamai suna faɗin cewa, wasu malamai suna ganin cewa wannan aya dama an saukar da ita a sakamakon abin da ya auku a yaƙin al-Ahzab. Wasu suka ce sakamakon hijira ne, wasu suka ce yaƙin Uhudu ne. Yau shi yasa har a yaƙin Ahzab Allah maɗauki aiki ce mana: ya ayyuhal ladina amanu udhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim junudan lam tarawha, fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar, nan ne magana, wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi adh-dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. To wannan ayar kun ga tana ƙara ƙarfafa mana fassarar wannan ayar da muka karanta yau, cewa lokacin da aka haɗu da kafirai yaƙin al-Ahzab suka zo mana, suka zo, Allah madauki yana gaya mana cewa idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, yayin da suka zo muku ta saman ku ta kuma ƙasa, ta ko ina kafirai ne suka kewaye musulmi, aka yi musu ƙawanya. Wa idh zaghatil absar, lokacin da ido ya zazzaro ya gushe daga inda ya saba tsayawa, baya gani sosai, kowa idansa ya zaro, hankali ya tashi, kuma sannan rai ya zo wuya, damuwa da kunci da tunanin mutuwa fa dab take, kowa hankalinsa a tashe. Hunalika btuliyal mu'minuna, a lokacin da aka jarrabu mu'minai, kun ga shine ibtila'i. Wa zulzilu zilzalan shadida, aka girgiza su. Kun ga wannan girgiza ba girgizar ƙasa bace, girgizar zuciya, aka girgiza zuciyarsu girgizawa wadda take mai tsanani ƙwarai da gaske. Kun ga ashe kenan Allah subhanahu wataala yana yin waɗannan domin wata hikima tasa. A wannan akwai daga cikin ɗan hikimomi da suka shafi wato ibtila'i, duk da na ga lokacin ba zai ishe mu ba, a zan faɗi dai ko kaɗan ne ko biyu daga ciki. Akwai inayatullahi tabaraka wa ta'ala bi hadhihi al-umma. Allah yana nuna damuwarsa da wannan al'ummar. Wannan ayoyin tasliya ce gare mu. Me ma'anar tasliya? Rarrashi ne. Allah na rarrashin wannan al'ummar saboda damuwarsa da wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan aya ta tabbatar mana ashe akwai aljanna.
Aljanna tana nan, gaskiya ce. Sannan kuma ta nuna mana imani ba da baki ba ne kawai, sai an jarraba ka. Sannan ta nuna mana hikimar Allah da yake jarrabar muminai. Sannan ta nuna mana har yanzu dan a gane wane ne mai gaskiya, wane ne mai ƙarya. Sannan ayan nan ta nuna mana ashe mutum yana roƙon Allah ya taimake shi. Mata nasrullah, Allah ya ba mu taimako. Yauwa, a riƙa roƙon Allah, Allah ka taimake mu. Sannan kuma muminai waɗanda suka yi imani da manzanni, to manhajinsu irin manhajin annabawansu ne, hanyar su ita ce hanyar annabawansu. Shi yasa aka haɗa su tare, hatta ya ƙunar rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasarullah. Saboda me? Manhajin mutanen su ne manhajin annabawan, hanyar da annabawan suke bi ita ce hanyar mabiya da'iman. Allah ya haɗa mu da manzon mu sallallahu alaihi wasallam akan kuma hanyar sa. Abu na ƙarshe, cewa ashe haƙuri yana daga cikin sabubban shiga aljanna. Haƙuri yana daga cikin mene? Sabubban shiga aljanna. To muna fata Allah maɗaukaki ya ba mu haƙuri, Allah kuma ya jarrabe mu da abin da za mu iya haƙuri a kansa, mu yi haƙuri. Kuma mu sani cewa jarrabawa ba alama ce ta ƙiyayya ba. In Allah ya jarrabe ka, ba alama ce ta ƙiyayya ba, alama ce ma ta son ka. Wani yanzu ka duba mutum, in babban mutum ne aka ce ya aiko maka da ko zagi, ko zagi ya aiko maka, sai ka je a ashe kai ka kai matsayin ma da har an tuna ka, ko ba haka ba ne? Abun wani har ma ya ambace ka ma ya ce baka da kirki, ai a lokacin zaka ji daɗi ko? To haka mumini yake. Kar ka ji cewa dan an jarrabe ka, ai fadar Allah ce ta jarrabe ka saboda tana son ka. Kaga bambancin mumini da kafiri ta wannan gefen. Kafiri nasa ibtila'in babu rida a ciki, ba yarda daga Allah. Kai kuwa ibtila'in ka akwai yarda. Muna fata Allah madaukake yarda da mu. A kamar yadda na ambata mana, insha Allah darussan nan za su zama a sa'a ɗaya kawai za mu riƙa yi. Wannan minti 55 ɗin haka za mu ga haƙuri da shi insha Allah. Allah ya sa mana albarka abin da aka samu. A inda wasu tambayoyi ma tara su gobe sai mu karanta kafin a fara karatu. A ya zama haka dai za mu riƙa yi karatun ya zama insha Allah awa guda, domin amfanin duk abin da aka faɗa ɗin, masu son su je a wani wuri za su je shi insha Allah ba tare da wani abu ya fita ba. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, Allah ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.